Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar Amnesty International ta ce rashin adalci ne ita ƙeyar masu zanga-zanga da aka kama a Najeriya da kotu ta yi zuwa gidan yari. Sama da 'yanci rani 20,000 ne Algeria ta dawo da su Nijar a cikin watanni 8 na farkon wannan shekarar. Hakanan za ku ji cewa jami'an tsaron Turkiya sun kama mutane 15 cikin waɗanda ake zargi da cin zarafin wasu sojojin Amurka a ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ba da umarnin tsare mutane 10 cikin masu zanga-zanga tsadar rayuwa da aka kama a Najeriya. Wato wanda aka gudana a ranar 1 zuwa 10 ga watan da ya gabata har zuwa ranar 11 ga wannan wata don sauraron buƙatar ba da belin su. An dai gurfanar da mutanen ne bisa zarginsu da aikata laifuka shida, ciki kuwa har da cin amanar ƙasa da ƙoƙarin yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma tunzura mutane. Sai dai mutanen sun musanta zargin da ake musu. Bayan ɗaukar wannan mataki, mun ji ta bakin shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, Isa Sunusi, ga kuma abin da ya shaida mana.
Kai waɗannan mutane kotu gaskiya karan tsaye ne ga doka, sannan kuma mataki ne da kwata-kwata bai dace ba, kuma muna ganin wata alama ce ta cewa gwamnatin Najeriya ba ta da niyyar ta saurari ra'ayin da ya saba wa nata, sannan kuma ba ta da niyyar ta gyara matsalolin da suke damun 'yan Najeriya.
Za ku kalubalanci wannan mataki kenan wajen kare haƙƙin su waɗannan mutane kenan?
To yanzu haka dai muna nan muna bincika abubuwan da suka faruwa, kuma in Allah yadda daga nan zuwa gobe za mu bayyana matakin da za mu ɗauka. Domin mu ba mu yadda ma cewa waɗannan mutane sun yi laifi ba, kuma mu muna ganin ana nema ne a wulaƙanta su, a ci musu mutunci. Muna kira ga gwamnatin Najeriya ta dubi Allah ta janye wannan tuhuma da take wa waɗannan mutane, sannan kuma ta sallame su, a sake su daga gidan yari.
Shugaban ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Isa Sunusi kenan. To rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanya tukuicin naira miliyan 20 ga duk wanda ya taimaka mata wurin ganin an kama wani ɗan ƙasar Lucky Obiyan da wani ɗan Birtaniya Andrew Wayne da ake zargi da kitsa yadda za a kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Tinubu. A lokacin da yake jawabi ga 'yan jarida, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya ce ana zargin ɗan ƙasar ta Birtaniya da kitsa yadda za a kifar da gwamnati tare da jefa Najeriya cikin rudani. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce Wen ya zuba makudan kuɗaɗe tare da wasu abokan 'yan Najeriya domin su mamaye ofishin 'yan sanda da kuma barkokin soji da haddasa zubar da jini wanda zai sa ƙasashen waje su yi Allah wadai da gwamnatin Najeriya. Masana na bayyana matsayin kamfanin tace albarkatun man fetur na Najeriya NNPC na cewa ya fada cikin mawuyacin hali saboda rashin kuɗaɗe a matsayin wani yunkuri na ƙara farashin albarkatun mai a ƙasar. Kamfanin ya ce dillalan mai na bin shi bashin da ya zarce dala biliyan 6, abin da ya sa wasu daga cikinsu suka daina shigo da tataccen mai cikin ƙasar, matsalar da ta haifar da tsada da kuma ƙarancinsa a Najeriya. Mai magana da yawun kamfanin Olafemi Sonye ya ce NNPC ya shiga cikin mawuyacin hali kuma ba za su iya wato ba da tabbacin ci gaba da ɗorewar halin da ake ciki na zuba tallafi da zai hana farashinsa tashi daga inda yake a yanzu ba. A ƙarshen makon da ya gabata ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kamaru ELCAM ta kawo ƙarshen aikin rajistar masu kaɗa ƙuri'a, duk da kiraye-kirayen da jama'a da ƙungiyoyi ke na ƙara wa'adin, ganin yadda a ranar ƙarshe jama'a suka fito domin yin rajistar. To sai dai a cewar Muhammad Yawale, mai sharhi kan lamuran siyasa a ƙasar, zai wuya hukumar ta ci gaba da aikin rajistan da aka kammala.
Abin da ya sa zaɓe mai zaman kanta ta Kamaru ta ki ƙara wa'adin zaɓe a tattare da kiraye-kirayen da jam'iyyun ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa suke mata na a ƙara wa'adi, take kuma jan kafa akan wannan abu saboda sun san abin da zai jawo musu ba daga baya. Wannan shine kasan bakin su ɗaya kuma da gwamnati. Gwamnati nan tamu mutane sun yi tsami da ita, sun gaji da ita, kuma matasa na nan suna zaune zaman shirin ko akan cewa kawai saboda su canja wannan gwamnati. To shi yasa gwamnati ta ainihin Ta wa'adin sabunta ainihin takardar zaɓe, saboda matasa suna nan ba suna zaman jiran cewa gaskiya sun gaji da wannan gwamnati wajen shekara 40 da wani abu ba abin da ta tabuka musu, kuma su suna bukatan canji. Muna ganin zaɓen nan da zai zo na gaba na 2025 nan, matasa na shirin za su cire wannan gwamnati ko ta ko ta so.
Muhammad Yawale, mai sharhi kan lamuran siyasa a kamar kenan. To, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar da ke taimakawa 'yanci rani a yankin hamadar Sahara, wato Alarme Phone Sahara, da ke da babban cibiya a babban birnin Agadas na arewacin Nijar, ta ce kusan mutane 20,000  'yan asalin ƙasashe daban-daban na Afirka ne Algeria ta tasa ƙeyarsu zuwa Nijar a cikin watanni 6 na farkon wannan shekarar. Shugaban ƙungiyar, Dr. Shehu Azizu, ya mana ƙarin haske kan wannan mataki.
Ba gami guda ba ne aka turo su, kamar tun daga sabuwar shekara ta 2024 abin da ya kawo ƙarshen watan August shine aka kiyasi. Ma'aikatanmu da suke bisa hanya su ne suke bamu wannan sakamako. Ne muka ce to idan bayan hankali ba, wani al'amari zai kai wani sai inda lallai bai hankali ba lafiya ban zai kai ruwa rana. To shine muka ja hankalin ƙasashe daban-daban inda wayannan baƙi suke fitowa suna shigowa Nijar, kuma da ƙasashen da suke tunkuɗo su da kuma ƙasashen Turai wanda suka kare iyakokinsu. Nan muke son kowanne cin zarafi da ake yi ga wanda mutane masu tafiya da dawowa a samu fahimta, a samu rage tsanani a kansa. Lalle abin da ya fi sa ya bar gida ya yi wannan tafiya kenan ya kamata a kalle su da idon basira.
Dr. Shehu Azizu kenan. Akalla sojoji biyar da fararen hula biyar ne suka rasa ransu a wani hari da aka kai wata mashaya a yankin arewa maso gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Babban jami'in 'yan sandan Juku, Kanar Rufin Mapela, ya shaida kamfanin AFP cewar a yammacin ranar Lahadi ne maharan suka kai hari mashayar da ke garin Nizi, inda nan take suka kashe wani basarake da jagoran wata ƙungiyar fararen hula da kuma wasu mutane uku. Da yake tabbatar da kai harin, kakakin rundunar 'yan sandan yankin ya ce maharan sun yi wa jami'an su kwanton ɓauna ne a lokacin da suke ƙoƙarin kai ɗauki, lamarin da ya sanadiyar mutuwar biyar daga cikinsu. 'Yan sandan Uganda sun kama wasu mata uku da suka fito tsirara-tsirara don gudanar da zanga-zangar nuna kyama kan matsalar cin hanci da rashawa a ƙasar da ke gabashin nahiyar Afirka. Tukar dai a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A jiya Litinin ne garin wato a garin Avignon na Faransa aka fara shari'ar wani Bafaranshe mai suna Dominic P, wanda ake zargi da jefa matarsa cikin maye kafin daga bisani ya gayyaci matasa akalla 10 domin yi mata fyaɗe na tsawon shekaru 10. To sai dai Madam Biba Sa'idu Hamma, mai fafutukar kare haƙƙin mata, a ce tana ganin irin wannan abu mawuyaci ne a samu faruwarsa a Afirka.
Lalle a Afirka mata suna da darajansu wanda Allah ya ba su. Saboda muna da addini da al'adu na baƙin mutum wanda zai sa mace ba za a walakanta ta ba. In abu ya kai inda ya kai ma, in ma bisa kan arme ne, ku rabu, amma ba za a yarda ba walakanci ya shiga tsakaninku. Iyaye na nan, dattijawa na nan, malumai na nan, in ma kiristawa ne suna nan wanda za su yi wadaka a ci mutuncin mace. Kayan kunya ne ma ka gayyato budurwarka ka zo ka bata ƙwaya, sannan kuma ka ce abokanka su zo su yi mata faɗi. Wannan kayan kunya ne. Mace tuntuni Allah ya bata darajanta. Tunda ko ba komi, macen da ta yarda da kai take son ka, sannan ka zo, cin amana ne ma tsakanin masoya ma.
Madam Biba kenan. To, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.
Taken labarin wasanni ga kuma Rukaya Abba Kabara ta sake dawowa.
To Kamis, barkanka da hantsi.
Barka ka da hantsi.
Yanzu bari mu faro labarin da yadda 'yan wasan ƙwallon kwando 'yan ƙasa da shekaru 18 na Najeriya, wato Junior D'Tigers kenan, wato Afirka ta Kudu ta hana su bizar shiga ƙasar don halartar gasar Afrobasket wato 2024 da aka fara kenan. To matakin na ofishin jakadancin Afirka ta Kudu a Najeriya ya janyo wa ƙungiyar asarar wasan da aka tsara za ta kara da Masar a birnin Pretoria yau Talata ɗinnan kenan. Bayanai sun nuna cewa an hango yadda wasu daga cikin 'yan wasan da suka shafa makonni suna atisaye bayan dawowarsu daga birnin Abidjan cikin tsananin mamakin wannan mataki, yayin da wasu ta kai su ga zubar da hawaye ganin yadda kai tsaye aka hana cikar burinsu.
Gaskiya dole su kuka, Rukaya, ka gama shiryawa za ka je gasa, kuma kin san Najeriya na taka rawa gani sosai a nahiyar Afirka a ɓangaren
ƙwarai da gaske a waɗannan, ƙwarai da gaske. To ko da yake zantawa da manema labarai, shugaban kwamitin cigaban matasan 'yan wasa na Najeriya, wanda yanzu haka yake birnin Pretoria din don shirin isar 'yan wasan, wato Ugo Udeze, ya ce har yanzu yana cikin mamakin wannan mataki, kasancewar Afirka ta Kudu bata ba da wani cikakken bayani game da ɗaukar matakin ba. Kawai dai ta yanke shawarar hana 'yan Najeriya bizar shiga ƙasar ta. To wannan dai ya jayo cece kuce kenan a duniyar wasanni, ganin yadda aka samu wannan gagarumar matsala, tun da idan har akwai a farko akwai wani dalili da zai sa a sanar da su kafin su kashe kuɗi kuma su ɓata lokaci.
kamata a ce Ko dai dukan da Najeriya ta yi wa Afirka ta Kudu a gasar AFCON ne yasa suka ci tumar su rama ta nan ɓangaren.
To nan kuma fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Victor Osimhen ya isa wato ƙungiyar Galatasaray kenan ta Turkiya a matsayin aro bayan da shi da ƙungiyar suka amince da hakan. To bayan da ya gaza cimma yarjejeniya da Chelsea, ɗan wasan mai shekaru 25 ya samu damar komawa Turkiya yayin da ake gab da kammala hada-hadar 'yan wasa a ranar 13 ga watan Satumba. Tuna dai fayafayen bidiyo da suka riƙa yawo suka nuna yadda 'yan wato magoya bayan ita ƙungiyar suka tare shi Victor Osimhen kenan na Napoli bayan da ya koma a can, kuma suke sa ran zai taka gagarumar rawa. To jaridar Sky Sport ta Italiya ta ruwaito cewa Napoli ta amince shi Osimhen ya tafi a matsayin aro ba tare da karɓar koda sisin kwabo ba, matuƙar ita Galatasaray ɗin ta amince da biyan sa albashin euro miliyan 11 a duk kaka. Nan kuma kocin Manchester United kenan Erik ten Hag ya mayarwa da magoya baya da masu sukarsa game da lugudan da kungiyarsa ta sha a hannun Liverpool har gida martani kenan, inda ya ce ya kamata su san cewa shi ba matsafi ba ne ba. To a yayin zantawa da manema labarai karan farko tun bayan wannan rashin nasara mai muni, Ten Hag ya ce ya kamata jama'a su san cewa shi ba matsafi ba ne ta yadda zai iya kawar da rashin nasara idan har ta zo. To a yanzu haka dai Ten Hag na cikin tsaka mai wuya tun bayan rashin nasarar da ya fara yi a gasar ta Premier League kan wato Brighton kenan a makon da ya wuce. Ko a kakar da ta gabata ma dai Ten Hag bai wani taɓuka abin a so a gani ba, kasancewar ƙungiyar tasa ta ƙare ne a mataki na takwas. To amma hakan bai sa ya rasa aikinsa ba kamar yadda aka saba gani da sauran kwace-kwace. Kasan ko da 'yan wasa sun yi rashin ko ba suka iya da su yi wasa ko su taka leda yadda ya kamata, wato shi mai horas da ƙungiya ne yake ɗaukar hukuncin da za a yanke musu. To duk da rashin taɓuka abin a zo a gani din, tsohon kocin na ƙungiyar Ajax Hag ya sake tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar da kuma kashe euro miliyan 200 wajen cefano sabbin 'yan wasa, amma dai hakan bai hana Liverpool din yin kaca-kaca da su ba.
To Rukayya, muna godiya.
Wasu daga cikin labaran da aka ji kuma za a iya karantawa ko sauraro a shafinmu na intanet. Najeriya ta sanya tukuncin naira miliyan 20 kan mutum biyu da ake zargi da neman kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a daidai lokacin da aka fara gurfanar da mutanen da suka shiga zanga-zangar. Wata kotu ta baiwa gwamnatin Nijar umarni kan ɗaukar sabbin ma'aikatan kwastam aiki ko kuma ta biya su diya. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ta tabbata cewa Benjamin Netanyahu na Isra'ila ke yi wa shirin zaman lahiya zagon ƙasa. A shirin al'adu za mu kawo muku kashi na biyu na matsayin masarautun gargajiya lokacin mulkin mallaka da kuma bayan samun 'yancin kai. Haka zalika muna ɗauke da bidiyo kan halin da Maraɗi ta jamhuriyar Nijar ke ciki bayan ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita ta.
Kana za ku iya samun ƙarin bayani daga bakin mai taimakawa Bola Ahmed Tinubu kan sha'anin yaɗa labarai dangane da katutun da bashi wa kamfanin NNPCL duk a cikin bidiyon. Sai a garzaya a shafukanmu na sada zumunta domin kalla. Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na RFI don samun ƙayatattu da kuma sahihan labarai daga sassa daban-daban na duniya. Ku bibi RFI Hausa, ku more.
To madala, taskamuta wannan rana kenan.
RFI.
Ambaliyar ruwa ta haddasa asarar rayukan ɗaruruwan mutane a ƙasashen Chadi, Nijar da kuma Najeriya, inda gidaje da kuma gonaki masu tarin yawa suka lalace sanadiyar ambaliyar. Shin koyaya wannan ambaliyar ta kasance a yankunan ku? Wane irin taimako ne waɗanda matsalar ta shafa ke buƙata? Waɗanne irin matakai ne kuke ganin cewa sun kamata a ɗauka domin rage illolin ambaliyar ruwa da ke faruwa kusan kowace damina? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a kan lambar wayarmu ta WhatsApp da kuma shafinmu na Facebook.
To maudu'inmu kenan da za ku turo da saƙonnin ra'ayoyinku a wannan rana, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma bari mu je ga shirinmu na gaba.